A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƙarshen ƙarya, kashi na huɗu. Labarin ya ci gaba da cewa da malamin ya haɗa gabatar da darasinsa sai ya fita, ɗaliban suka miƙe suka tunkari ƙofa, maza suka fara turereniya a ƙoƙarinsu na fita daga ɗakin darasin, ‘'yan mata a gefe guda sun zuba masu ido. A can bayan ɗakin Hafizu ne a zaune a kan kujera, ya ɗora ƙafarsa ɗaya bisa tebur, kansa a duƙe yana kallon fuskar wayarsa. Wani matashi sanye da farin yadi tazarce da hula tashi kafiya naci a zaune a kusa da Hafiz. Ya miƙe tare da ɗora hannunsa a kan kafaɗar Hafiz. Ɗan sanata, kowa yana fita don ƙoƙarin zuwa gabatar da sallah, amma kai ga ka a zaune. Hafizu ya ɗago da kansa ya kalle shi fuskarsa a yamutse. Kuma an faɗa maka ni kamar kowa ne? Ni haila nake yi. Matashin ya bushe da dariya kawai, sa'an nan ya bi ayarin ɗaliban da ke ƙoƙarin fita, shi ma ya fice. A yanzu kowa ya fice a ajin. Hafizu ne shi kaɗai ya rage a zaune, bai damu da ya je ya gabatar da sallah ba. Ta yaya zai fita sallah bayan budurwarsa ta ɗauke masa hankali da daɗaɗan kalamai masu sanya zuciya nutsuwa a dandalin tugo? Hafizu yana murmushi, yana sosa kai, yana dariya kwatsam sai jin mutum ya yi a tsaye a kansa, ya ɗaga kansa lokaci guda ya tsuke fuska tamkar wanda ya tozali da mutuwarsa. A tsaye ya ganta a kansa, Hadiza ce. Tun bayan da ya santa a matsayin ‘ya mace shi kenan ya daina kula ta, ko a hanya ya ganta ta taho to zai saki hanyar da yake kai ya bi wata. To tunda ya ci moriyar ganga, me kuma zai yi da kwabranta? Sai bayan faruwar wannan al'amari ne ma tsakaninsa da ita ya fahimci ashe ba ta da bodi sosai, sa'an nan ƙazama ce saboda bakinta tsami yake yi kamar masai. To me zai yi da ƙazamar mace? Hafizu, wai me na maka ne kwana biyu kake guduna? Ta ce da shi. Ya ɗaga kai ya kalle ta ransa a ɓace. Ni ma ban sani ba, da za ki taimaka mini ki tafi da na ji daɗi, saboda akwai abin da nake yanzu wanda ya fi kasancewarki a nan muhimmanci, ba na son takura. Hadiza ta ƙaƙalo murmushin da akan fuskarta kawai yake ya bayyana, amma a zuciyarta kuka take yi. Kada ka damu Hafizu, daga yau in Allah ya yarda ba zan sake zuwa na takura maka ba. Na zo gare ka ne mu yi ban kwana. Mutuwa za ki yi Hadiza? Ta sake yin murmushi. Ko ba mutu ba, daga yau ba za mu sake ganin juna ba. Ya tattara hankalinsa gaba ɗaya gare ta. Makarantar za ki bari Hadiza? Eh, haka ne, amma ba ni kaɗai zan bar ta ba, har da kai. Hafizu ya zabura saboda inda abin da yake so a rayuwarsa to baya da karatunsa ne, shi ne rayuwarsa, shi ne burinsa. Ya tsani ya ji wani abu da ke barazanar yi masa katanga ga cikar burinsa. Ya share zufar da ta wanke masa fuska cikin ɗacin rai ya ce da Hadiza, yaushe babanki ya samu muƙamin shugaban makarantar nan? Na san dai kusancinki da haka ne zai sa ki zo mini da wannan barazanar. Ba barazana na zo maka da ita ba, na zo maka ne da zahiri. Na san baka manta da extra lesson ɗin da muka yi a watanni 3 da suka gabata ba ko? Ya ɗaga kansa kamar mai tunanin wani abu. Ta yaya za a yi na manta da extra lesson ɗin da muka yi a ajin da ke bayan laboratory, extra lesson mai daɗi irin wannan? Hadiza ta ɗige kai tare da gamsuwa ta jagoran numfashi, sa'an nan ta ɗan limshe idanu. To, lokaci ya yi da za mu girba abin da muka shuka a wancan lokacin, wake da shinkafa. Ya zuba mata idanu, ta yi murmushi. Na ga sai kwane-kwane kake, bayan kuma ka gane abin da nake nufi. Abin da nake so na faɗa maka shine ciki ne da ni wata 3. A hankali ƙwaƙwalwarsa ta fara saƙa masa zararrakun tsayar da suka tsula a wani yammaci shi da Hadiza. Ya yi tsammanin ya ci bilis, a zatonsa ya sha laɓa. Ashe dai ashe akwai wata rana da asirinsa zai tono. A'a, ya ga dai a duhu suka yi abin nan. Na shiga uku, Hafizu ya faɗa a zuciyarsa, sa'an nan a hankali ya ɗaga hannunsa da ke maƙale da wani farin hankici ya fara goge gumin da ya jiƙa masa fuska sharkaf. A ɗan lokacin da bai wuce daƙiƙa 15 ba kacal, muryarsa tana sarƙewa ya ce da ita, Hadiza, in wasa kike ki daina, ba na son irin wannan wasan. Ta bushe da dariyar mugunta. Ba shakka in binciken likitoci wasa ne, in ɗaukar hoton ciki wasa ne, to wasa na zo maka da shi. Hafizu ya dafe kansa cikin tsananin razani, shakka babu a karo na farko ya tafka kuskuren da zai yi nadama a cikin rayuwarsa. A cikin rawan murya cike da razani ya ce da ita, Hadiza, dama baki yi amfani da maganin hana shigar ciki ba?
Da na yi amfani da shi, wane tabbaci nake da shi na hana tabbatar ƙaddara a kaina? Yanzu ina mafita? Ga mamakinsa sai ya ga ta bushe da dariya har da hawaye. Ba ni da mafitar da ta wuce na je wa da HOD ko Provost da labarin wannan al'amari. Ka san babu hukuncin da ya cancanta da mu sama da mu tattara komatsanmu mu bar makarantar nan kamar yadda aka tanada a kundin dokoki da tsare-tsaren makarantar. A gare ni wannan hukuncin shi ne daɗi bisa daɗi, saboda tuntuni na gaji da makarantar. Sabon gumi mai ƙuna da raɗaɗi ya keto masa, tunaninsa ya dagule ya ɗimauce. Don Allah Hadiza, ki yi haƙuri mu je a zubar da cikin nan. Hadiza ta yi mamakin rikicewar da Hafiz ya yi a cikin ƙanƙanin lokaci. Ita ce ya kamata a ce ta rikirkice ba shi ba ɗan sanata. Ko da an kore shi to yana da gatan da za a dawo da shi. A tunaninta ma ya girma karatu a nan, ballantana gabansa ya faɗi don an ambata masa zancen rabuwa da ita. Zai fi kyau a ce yanzu yana Germany, Ingila, London, Amurka da sauransu, yana haɗa kafaɗa da 'ya'yan masu jan kunne. Sai dai ina ma a ce ta san sirrin Hafizu, Hafizu ɗan ƙauye gaba da baya, wataƙila da ba ta yi wannan gurɓataccen tunani ba. Yin tozali da baƙar miyar tuwon gidansu kaɗai ya isa ya sa ta shafe awa 24 tana kela amai. Ta yi kasalallen murmushi ta ce da shi, ba za ta saɓu ba Hafizu, laifi biyu kenan fa, ga zina ga kuma na ɗaukar rai, ka ƙyale ni ina son cikina. Ya zabura kamar ta zagi gyatumarsa ta bawa. Ba shakka da ya san da zuwan wannan ranar da bai biyo son zuciyarsa ya aikata abin da ke barazana wa zaman lafiyarsa a makarantar da kasancewarsa ɗan sanatan bogi ba. Hadiza ba ita ce mace ta farko da wani abu ya taɓa shiga tsakaninsu ba, amma kuma ita ce ta farko da ta zo masa da mugun albishir. To yanzu ya kike so a yi? Ta ɗan jujjuya kai tare da yin murmushi, dole ta murmusa saboda yau ga ta ga ɗan sanata ta haɗa masa zafi ta gigita shi. Hafizu, aure za mu yi daga nan zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci, akasin haka to kada ka zarge ni idan kowa ya ji warin bara gurbin ƙwan da zan fasa. Ya kalle ta, kana ya kawar da kansa gefe guda. Aure fa kika ce? Eh, shi na ce, kuma ba ka da zaɓin da ya wuce ka amince da hakan. Matuƙar kana so ka kai zangon karatunka na ƙarshe a makarantar nan. Bayan aurenmu, idan hangen mutane ya zo kan cikin da nake ɗauke da shi, ba za su zarge mu ba. Hafizu tamkar ya ɗora hannu a ka ya fashe da kuka, bai san ba shi da wayo ba sai yau da Hadiza ta masa kamun kazar kuku. To na ji, eh na ji, ki bani lokaci na yi shawara akan hakan. Ta ɓata rai tare da ƙanƙantar da idonta ta kalle shi. Umarni fa na zo maka da shi, babu buƙatar na baka lokacin shawara akan amincewa da hakan. Abin da kawai kake buƙata shine ka je ka faɗa wa magabatanka, ni ma na faɗa wa nawa, a sa rana kwana kusa a gama shirye-shiryen komai a ɗaura aurenmu dunƙule mu zama abu guda. Hadiza, ki taimaka ki yi min wannan halaccin, ki bani lokaci na je na yi shawara. A wannan karan sai ta ɗaga kanta sama tana kallon yadda fanka take falfalawa, ta yi murmushin mugunta. Na baka damar yin shawara daga nan zuwa awa 24, amma ka tabbata ka yanke wa kanka mai ƙafa. Akasin haka to nadama ce za ta biyo baya. Kashe gari, saƙa da warwara, zulumi da ruɗani su ne suka baƙunci Hafizu tun a yammacin jiya, sa'ar da Hadiza ta zo masa da mugun albishir, wai tana da ciki, kuma wai nasa ne, wai kuma dole ya aure ta daga nan zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci idan yana so ya kai zangon karatunsa na ƙarshe a makarantar danƙari, noma da fatanyar laka kenan. Awanni 4 ne kacal suka rage a cikin awanni 24 da Hadiza ta bashi ya je ya yi shawara, amma har yanzu ya gaza samun mafita. Abubuwa biyu ne zuciyarsa take ta faman saƙa masa tana warwarewa. A yanzu da yake tsaye a cikin ɗakin karatunsu da ke ɗauke da ƙaramar katifa biyu samfurin ta 'yan makarantar kwana, sai jakankunan kayansu da wani ƙaton risho da tukunya a gefe guda. Hafizu ya goya hannunsa a baya, ya ɗaga kansa sama yana kai goro ya kai mari tsakanin ƙofar ɗakin zuwa bangon da ke fuskantar ta, yana zancen zuci.
Awanni 4 kacal ne suka rage mini a cikin lokacin da Hadiza ta bani na zo na yi shawara, gashi har yanzu na gaza samun mafita. Idan na aminta da shirin Hadiza, to dole mahaifina su shiga cikin maganar. A ƙarshe ruwa ne zai ƙare wa ɗan kada, saboda za a yi walƙiya ta haska wakeken ramin da na jima ina jefa 'yan mata a ciki cewa ni ɗan sanata ne. A ƙarshe kowa ma zai fahimci cewa ni ɗan ƙauye ne gaba da baya. Ni ɗan sanatan sarakan noma ne, mujaddadi na Sidi, Sidi jikan Fallau, mutumin da matarsa ta ɗauki ciki tsawon wata 9, sa'ar da ta tashi naƙuda sai ta ƙyanƙyaso fatanya a dunguri kwaɗo da sungumi, ba na birnin tarayya ba. Aminta da auren Hadiza tamkar tonon silili ne a gare ni. Rashin aminta da hakan daidai yake da tattara komatsaina na bar makarantar, saboda Hadiza ce za ta ce ni ne na ɗirka mata ciki daga kawai ta je mu yi extra lesson. Hadiza ba ta da mutunci, ba na son rabuwa da karatuna saboda shi ne rayuwata. Na ci buri da yawa a kansa, da shi ne zan yi amfani na fito takarar kansila a lardinmu. A haka zan yi ta taka muƙamai har izuwa gwamna. Yanzu yaya zan yi? Mai sauraro, da fatan za a min afuwa, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na 5. Dama masu iya magana sun ce ƙarya fure take ba ta ɗiya. Mu haɗu a ci gaban wannan labari domin jin yadda wannan cakwakiya za ta kasance.